Gwamnan jihar Filato ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na farfaɗo da tattalin arzikin jihar ta hanyar sauya tsarin noma. Gwamnatin tarayya za ta dada darajar kiwo a faɗin Najeriya. 'Yan Najeriya sama da miliyan 100 na cikin gagarumin kamuwa da yunwa nan ba da daɗewa ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Adam Yusuf ke tare da ku ta cikin labaran safe na Juma'a 8 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Jumada Ula shekara 1446 bayan hijira, daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yada shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya sabunta ƙudurin gwamnatinsa na farfaɗo da tattalin arzikin jihar ta hanyar sauya tsarin darajar noma. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaransa da hulɗa ga jama'a Gang Herk ya ce gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da shugabannin duniya a taron tattaunawa kan harkokin noma na Afirka ADD da aka gudanar a Des Moines Los ƙasar wato a ƙasar Amurka. Ya sanar da ƙudurinsa kan shirin noma don samar da abinci, ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar. Gwamna Mutfwang, wanda shine babban bako na musamman a wurin taron, ya ce gwamnatinsa na aiwatar da tsare-tsare masu tsari don inganta rayuwar al'ummar jihar Filato da kuma kawo ci gaban zuba hannun jari na gida da na waje. Da yake magana kan yiwuwar noma a Afirka, shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya jaddada muhimmancin buƙatar Afirka ta sauyi daga matsayin ƙasar ciyar da kai zuwa samar da abinci ga ƙasashen duniya. Noman rani noma ne da yake matuƙar amfani ga al'umma domin yakan bunƙasa tattalin arzikin mutane tare da samar da yalwatuwar abinci don amfanin yau da kullum, baya ga samar da ayyukan yi ga tarin al'umma da dama. Wakiliyarmu Khadija Bello Waziri ta haɗa mana rahoto akan yadda noman ranin yake kasancewa.
Noman rani dai yana daga cikin rukunonin noma biyu da aka fi sani a wannan ƙasa baya da noman damina. Noman damina ana yin sa ne a lokacin da saukar ruwan sama, inda ake shuka nau'ikan kayan amfanin gona daban-daban da mafi akasarinsu ba sa wuce watanni 4 na lokacin damina. Shi kuwa noman rani yakan sha bamban domin shi ana fara yin sa ne yayin da ake bankwana da damina. Abu na farko da mai niyyar tsunduma cikin noman rani kan yi shi ne tanadar filin noma daidai da ƙarfin tattalin arzikinsa a inda ya dace. Daga nan kuma sai tanadin iri da za a shuka da sauran kayan aikin gona da suka haɗar da takin zamani, maganin feshi da dai sauransu. Akwai riba mai tarin yawa a cikin noman rani domin akan iya shuka abubuwa da dama, musamman waɗanda ba sa ɗaukar lokaci kafin su isa ci. Wasu manoman rani kan fara shuka iri da zarar sun ga alamun tafiya ko ɗaukewar ruwan sama a cikin gonar da suke yin aikinsu na damina, domin ribatar lokacin da kuma samun damar noma abubuwa masu yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu daga cikin kayan amfanin gonar da suke shukawa a lokacin noman rani sun haɗa da shinkafa, doya, rake, masara, dankali, albasa, tumatir, tattasai da dai sauran kayan lambu da nau'ikan abinci. Akan haka ne kuma muka samu jin ta bakin wani manomi mai suna Bahara Ahmad Yakasai da ke nan Kano, inda ya bayyana mana wasu daga cikin sirrikan da ke tattare da noman rani.
To alhamdulillahi, zan iya ɗan takaitawa kamar a ɓangaren albasa. Idan har mutum yana son yin noman rani, kin san wasu sukan gani cewar ai shi noma sai kana da kuɗi da yawa. To an yadda capital shine zai ma aiki a nan. To amma kuma idan ba ka da wadatattun kuɗi, To da kuɗi kaɗan ma fa ana yin noman rani. Sai ka ɗau daidai ƙarfinka ka dage, wani abun ka yi da kanka, wani ka sa a yi maka, har zuwa lokacin da albasarka Allah zai taimake ka lokacin ƙwaya ta yi, ta sa ƙwaya ta girma. Allah in ya ba ta lafiya, ka cika ƙa'idoji, ka bar wa Allah sauran. Wannan abun da kake rainawa kana kallon sa kaɗan ne. To wannan kaɗan ɗin wataran shi zai haifar maka da abu mai yawa.
Malam Bara Ahmad Yakasai ya baiwa sababbin manoma da kuma waɗanda suke da muradin fara noman rani shawara kan irin hanyoyin da ya kamata su bi domin samun nasara. A cewarsa, noman rani na daga cikin sana'o'in da ke buƙatar samun ilimi da managartan shawarwari gabanin farawa.
To alhamdulillahi, kamar dai shi sabon manomi, shawara guda ɗaya zan bashi. Idan zai yi, ya fara da kaɗan. Kar ya saki jiki da yawa saboda ita matsala zuwa take yi. In ta zo, ta zo a kan abu kaɗan. In babban manomi ne, dan ya yi babbar asara shi ba damuwarsa ba ce, saboda ya daɗe Allah yana bashi, Allah ya gina shi ya zama mai arziki. To kin ga tunda ana bashi da yawa, duk lokacin da aka ɗan jarrabe shi aka taɓa shi, to ba zai samu wata damuwa ba, dama ya san haka tana faruwa. Shi ba baƙonta ba ne. Shi kuma wanda zai shigo yanzu ba abin da ya sani, sabon yankan rake ne. Idan ya shigo da kuɗi da yawa, gona ta lashe wannan kuɗin, kuɗin ba su dawo ba. Zai tafi ya riƙa wasu tunane-tunane, duk abin da ake gaya masa ashe ƙarya ne. Kin ga tun a nan ya ɗau hanyar da zai zo ya saɓi Allah. Dama abin da ake so na farko, ka yarda Allah ne mai yi. Na biyu, ka zama mai dunƙulalliyar zuciya wadda ba ta rawa. Duk abin da ta tunkara za ta yi na alkhairi, to fa sai ta yi, ba za ta fasa ba. Ka zama mai irin wannan akan harkar noma. Kai da fa baka shiga ba, da kai nake. Dan duk wanda yake ciki a haka yake. In ka san baka shiga ba, to da kai nake. In ka shigo, ka zamanto a haka kake. To wallahi tallahi duk ran da Allah ya baka nasara, a dangin kuma sai an yi sha'awarka. Na farko dai, Allah ya ɗauke ma nauyin duk wani siyan abinci. Na biyu, Allah ya ɗauke ma siyan sutura, ka fi ƙarfinta. Na uku, in ka ginu akan harkar noma, abin hawa ka fi ƙarfinsa. Na huɗu, da kai nake wanda kake da iyali, kake da 'ya'ya mata, duk lokacin da ka tashi aurar da 'ya'ya mata, in sun kai biyu ko uku, kaɗan za ka tsakuro a cikin arzikinka na noma, ka yi musu aure, aure kuma na bajinta. Amma fa in baka shiga ba, to fa kana ruwa. Za ka yi ta walagigi ne, ka buga can, ka buga can. Wannan hanyar ba fa ƙaramar hanya ba ce. Lalle lalle wanda bai shiga ba, ina daɗa ba ku shawara al'umma, ku shigo.
Da fatan manoma za su dinga neman shawara da kuma ƙarin bayani kan abin da ya shige musu duhu dangane da noman rani domin farawa cikin nasara. Khadija Bello Waziri, Himma Radio.
To madalla, an gaida Khadija Bello Waziri da wannan rahoto. A nan kuwa, sabon ministan ma'aikatar dabbobi ta tarayya, Alhaji Idi Mukhtar Maiha, ya ce aikin da yake yi na gaggawa shine tabbatar da wato zamanantar da harkokin kiwo a ƙasar nan. A jawabinsa na farko ga ma'aikatar Abuja, Maiha ya ce an kafa ma'aikatar ne domin zamanantar da ɓangaren domin tunkarar ƙalubalen da ake fama da shi. Ya ce a matsayinsa na mai sana'ar kiwon dabbobi bai manta ƙalubalen da wannan fanni ke fuskanta ba. Ministan ya ce ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba shine tabbatar da cewa manufofin da shirye-shiryen ƙasar nan sun ƙarfafa masa, wato sun ƙarfafa wa masu ruwa da tsaki a fannin gwiwa, tun daga ƙananan manoma zuwa manyan su. Ya bayyana cewa za su yi aiki don samar da yanayi mai dacewa wanda zai ba da damar zuba jari, yanayin kiwon dabbobi masu kyau da kuma kasuwancin su. Labaran safe na zo muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet, wato www.himmaradiotv.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu. To madalla, kashi na farkon labarin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. Najeriya za ta gudanar da taron farko na abinci a watan Maris ɗin baɗi.
An dai yi wa wannan taron lakabi da Taron Abinci na Najeriya, wanda ake sa ran zai kawo sauyi a ɓangaren abinci da karɓar baƙi masu zuba jari a Najeriya. Taron zai haɗa gwiwa da ƙungiyar Basque Cafe and Clubs Association (RCBC) don bunƙasar ci gaban masana'antu, kamar yadda shugabannin da ke kula da shirye-shiryen taron, Gobolabi Adebakin, ya bayyana. Adebakin ya ce za a mai da hankali wajen tattaro masu ruwa da tsaki daban-daban a faɗin ƙasar nan a fannin abinci a Najeriya, waɗanda ya haɗa da manoma, masu sana'ar dafa abinci, masu kasuwancin amfanin gona, masana'antar abinci, masu tsara manufofi da masu saka hannun jari da masu bincike. Taron za su bincika al'adun gargajiya Najeriya da kuma tattauna ayyuka masu ɗorewa a ƙasashen take wato masana'antar haɓaka ƙungiyoyin hadiyya. Taron na da nufin tabbatar da Najeriya a matsayin wata cibiya da duniya wajen samar da abinci mai kyau da kuma zaman dandalin ƙere-ƙere da kuma haɗin gwiwa. Yayin da ƙarancin abinci ke ƙara ta'azzara a Najeriya, rahoton da ƙungiyar Kadiya Humanities ta fitar a kan ƙarancin abinci ya yi nuni da cewa 'yan Najeriya miliyan 133.5 ka iya fuskantar matsanancin yunwa a shekarar 2025 mai kamawa. Wata sanarwa da Hukumar Kula da Abinci ta Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a jiya Alhamis, rahoton ya nuna yadda matsalar ƙarancin abincin ke ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar nan. Rahoton ya kiyasta cewa kimanin yara sama da miliyan 5 da mata masu ciki da masu shayarwa kusan 80,000 na dubu ɗari wato 80,000 800,000 na fuskantar barazanar rashin abinci mai gina jiki, musamman a jihohin Borno, Adamawa, Yobe da Arewa maso gabas da kuma Sokoto, Katsina da kuma Zamfara a yankin arewa maso yamma. Al'amuran da suka shafi tattalin arzikin, farashin kayayyaki, tsarin sauye-sauyen yanayi da tashe-tashen hankula na ci gaba da jefa al'ummar ƙasar nan cikin rashin tabbas. Haka zalika, kimanin yara miliyan 1.8 za su iya fuskantar matsanancin rashin abinci mai gina jiki kuma suna buƙatar magani na gaggawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga gwamnatin Najeriya, masu ruwa, masu wato masu hannu da shuni da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan gaggawa don haɓaka don hana afkuwar bala'in abinci mai gina jiki, tare da jaddada wajibcin samar da tallafin daga ɓangarori daban-daban a faɗin ƙasar nan. Da haka kuma labaran Himar na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanin labaran da kuka riga ya kuka ji. Kun ji cewa gwamnan jihar Filato ya bayyana ƙudurin gwamnatin sa na farfaɗo da tattalin arzikin jihar ta hanyar sauya tsarin noma. Gwamnatin tarayya za ta dada darajar kiwo a faɗin Najeriya. 'Yan Najeriya sama da miliyan 100 na cikin gagarumin kamuwa da yunwa nan ba da daɗewa ba. Za ku iya bibiyar mu adireshin mu na intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Telegram mai sunan Himma Radio 91.1 FM Kano. A madadin Khadija Bello Waziri ta taimaka wajen tattaruwar labaran, a shirin umarni editan da ya tace labaran, sunana Zainab Adamu Yusuf da na karanta labaran nake cewa sai an jima.